Wadda mijinta kuma take so ta mallake shi, ta riƙe masa maƙogwaro, sai abin da ta ce da ke muke. Saurayin da ya ƙi, ya an yi an yi ya fito, ya ƙi fitowa, matso da ke, taso, na kira sunanki. Wanda yake buƙatar ya mallake budurwar tashi tana ta masa wulaƙanci, kai ma taso, matso. Mata waɗanda mazansu suke zinace-zinace da neman mata, da ku muke. Duka abin da za ku faɗa shine: ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, Allah ka hana mijina neman mata. Ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, Allah mallake min mijina. Wallahi kin gama da shi. Ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, Allah ka mallaka min Jamila. Jamila, ke ma kin shigo hannu. Ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, Allah ka dawo da hankalin mijina wajena, yayi nesa da ni. Ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, Allah biya mun wannan buƙatar tawa. Na san wani zai ce, kai, ina za ka ga wannan? Sai in ce maka tafi Fathul Bari, juz'i na 11, shafi na 228. Tafi Majma'uz Zawa'id na Imamu Haithami, ka je ka duba juz'i na 10, shafi na 156, za ka ga wannan bayanin.